Ni da Abokin Mahaifina, littafi na 15. Turn to Allah, He is never far away, but you trust in Him. Raise your hand and pray. Oh Ya Allah, guide my step, don't let me go astray. You are the only one who can show me the way, show me the way, show me the way. Insha Allah by Maher Zain. Da ƙyar na samu na sauka daga kan gadona, ganin na gaji da guje-gujen barci ya ƙi zuwa. Misalin ƙarfe 9 kenan na washegarin ranar Asabar na fito daga ɗakina sanye da wandon short da rigar shi cotton ruwan madara. Na ɗora hular beanie a kaina wadda na nannaɗe gashin kaina na saka a cikin wandering na fara yi a cikin falon, hannuwana sanye cikin aljihun wandon. Na tsaya a ƙasan staircase ɗin da ke falon. Tunda nake a gidan ban taɓa hawa saman ba, jifa-jifa dai nakan ga ko dai Abbu ya hau ko kuma yara, kuma ban taɓa tambayar me suka yi a wajen ba. Out of na fara takawa ina hawa saman. Tun kafin in ƙarasa na saki baki galala ina kallon kayan wasan yara kala-kala da different types of exercising machine ne birjik a wajen. Wasu na san su saboda nima ina zuwa duk weekend lokacin da ina gida. Na fara zagaye wajen cike da mamaki as in Abu will never guess to them bench station na hau na fara ƙoƙarin ɗagawa, amma ko motsi na da alamun ya fi ƙarfina ne, don haka na sauka. Daga bayana na ji an ce, "Hi, what are you doing here?" Da sauri na juyo, yana tsaye a jikin wata ƙofa sanye da shirt, ya rataye ɗan ƙaramin tawul a wuyan shi. Na sadda kaina ƙasa. Cikin rashin amincewa ya fara takowa a nutse har ya zo gab da ni ya jingina da station machine. Dan jin ya yi shiru na san sauraron amsar da zan bashi ne yake yi. Na ce, "Dama akwai ina zagaye ne sai kawai ina zagaye ne sai kuma na ga na shigo nan." Ya ce, "This is your first time here, I believe." Na gyaɗa kaina. Ya ce, "I see, are you interested in exercising?" Da sauri na ɗago ina kallon shi. "Sosai ma Abbu, a gida ma ina zuwa." Wani irin kallo yake watsa min. Babu shiri na kama bakina na ɓame na sadda kaina ƙasa ina jin ƙafafuna suna ɗan shaking. Ƙoƙarin fita ya fara yi yana cewa, "Sai ki ɗan motsa jikinki ko? Ni zan sauka ƙasa. By the way, I like your lalle." Na yi murmushi ina ƙara kallon hannuna. Ni kaina na san lallen yayi kyau sosai. Yana fita na fara wasa da ƙarafa, sai wajen ƙarfe 10:30 na sauko falo. Break na yi na koma ɗakina. Sai lokacin na ji gajiya da barci sun tarar min na kwanta. Kiran wayar Ramla ne ya tashe ni daga baccin da nake yi. Ta ce ga ta nan shigo layinmu. Daga amsar ɗinkin in fito waje. Na tashi da sauri na ɗora hijabi a kan kayana na fita. Abbu da mai gadi da wani maƙocin Abbu ɗin suna ƙofar gida a kan ɗan bencin suna hira. Na gaida su ina tsayawa sai ga ta cikin napep ta fito ta biya mai napep ɗin. Ta gaida su Abbu kafin muka shige cikin gida. Muna shiga ta fara jefo mun tambaya a rikice, "Ke waccan glass guy ɗin waye a nan gidan yake zaune?" Cikin alamun tambaya na ce, "Wa kenan?" Ta ce, "Wani farin gaye haka da jallabiya baƙa a jikin shi." Dariya na kwashe da ita na ce, "Wai dama baki san Abbu ba duk abin nan da ake yi?" Ta yi turus, "Da gaske wancan ne Abbu?" Na gyaɗa mata kai. Ya Allah, he is cool baby. Dan dai yana da mata wallahi duka na kai mata ina dariya. Da ba shi da mata fa sai ki me maras kina da mijin aure a hannu shegiya ta turo baki. A ɗakina muka zube ta fidda kaya.
Kayan sun yi kyau sosai, sai dai rigar ta yi shomi da yawa. Na faɗa cikin ƙorafi ina ƙara juyo rigar. Ta harare ni. To shike, ina cewa gyale zaki saka? Na turo baki kafin na kafaɗa sama. Wajen ƙarfe 4 muka isa wajen shagalin bikin. Tuni an fara shagalin, yawancin 'yan makarantar mu sun je abin an jima ba a haɗu ba. Nan muka haɗu aka yi ta hirar yaushe, ana hotuna, ana gama sallar isha'i aka fara ɗaukar mu zuwa wajen dinner. Mun sake wata kwalliya cikin doguwar rigar gown ta ankon zuwa dinner, purple ce, sai rose head maroon colour da heel shima maroon, sai 'yar ƙaramar jaka maroon. Mun sha kyau abinmu kamar kasace. Mun fito muna ƙoƙarin shiga mota zuwa wajen dinner. Na ci karo da Bilyamin, abokin Munir, da mamaki ya min magana. Na juyo ina kallon shi, nima mamakin ne ya kama ni. Kafin muka gaisa da shi yake gaya min ankon abokin shi ne. Ya kalle ni tun daga sama har ƙasa ya ce, "Amma kin yi kyau sosai, Nafi." Na yi murmushi sosai har da fari. "I'm a sucker for compliment." Ya ce, "Na ga kina yawo ke kaɗai, zan iya roƙon alfarmar ki zama date ɗina for today?" Na ce, "Why not?" Na kira Ramla ta zo muka shige mota abinmu muka wuce. Muna tafe muna ta hira har wajen dinner. Wajen ya tsaru sai sautin kiɗa ke tashi. Muka samu waje muka zauna. Amarya da ango ana kan high table an fara shagali. Ƙawayen couple ɗin suka fita fili muka ɗan taka rawa da liƙi muka koma wajenmu muka zauna. Ana ta shagali har ban san lokacin ya tafi ba sai da na ƙarar shigowar message a wayana ta hanyar vibrating. Na ga ƙarfe 10:30, gabana yayi mummunan bugawa. Na duba message ɗin, daga Abbu ne. "Where are you now?" Na miƙe da sauri jikina yana rawa. Su duka suka juyo suka kalle ni. Ramla ta ce, "Meye?" Cikin rikicewa na ce, "Abbu, gida zan tafi yanzu." Ta ce, "Haba, ki jira mu a tashi mana don Allah. Kin fa san sauran mutanen suna nan." Na ce, "No, Abbu just testing me. Na san ma sai na sha faɗa yau wallahi." Ta kalle ni sosai. "To sai me? Ina ce ba Daddy ba ne? Na san ko Daddy ne ba zai miki faɗan kin yi dare a wajen dinner biki ba." Na girgiza kai. "Baki san Abbu ba ne, Ramla." Bilyamin, don Allah ko za ka taimaka ka miƙa ni gida? Babu nisa. Daga nan na maida maganar ga Bilyamin don na san idan na ce zan tsaya fahimtar da Ramla za mu iya kwana a wajen bata fahimta ba. Ya miƙe yana lalubar mukulli a cikin aljihun wandon shi. Ya ciro key ɗin ya kulle, ya kalle ni. "Mu je ko?" Na wa Ramla da wasu daga cikin mate ɗinmu da ke kusa da inda muke muka tafi a cikin mota. Bilyamin yana ta ja na da hira amma sam hankalina baya wajen ko kaɗan. Da kwatance yayi parking a ƙofar gate. Na buɗe murfin motar na fita, shi ma ya fita. Na zagaya ta gate ta gefen shi na ce, "To Bilyaminu, ka gaida gida. Thanks for the ride." Ya ce, "Kar ki damu. Me za a ce wa mutumin ne?" Na ɗan yi murmushi na ce, "Ƙyale mutumin nan naka, kwana biyu shiru amma bai neme ni ba." Ya yi dariya ya ce, "Sai da safe." Da na shiga cikin gidan kafin ya tashi motar shi ya tafi. Bakina ɗauke da addu'a na shiga falon, babu kowa a ciki. Da sauri na shige ɗakina na rufe, na tuge ɗankwalin kaina, na zauna a gefen gado ina ajiyar zuciya. A cikin sound relief wayata ta ɗauki ƙara. Ganin sunan Abbu a jiki sai da na yi kamar kar in ɗauka. Na dai daure na ɗaga na ƙara a kunnena. Tun kafin in yi magana muryar shi ta ɗauki dodon kunnena. A fusace yake maganar. "Wato Nafisa, kin raina ni ko? Ƙarfe nawa na kafa miki dokar dawowa gida? A nan kin fita, a nan in kin fita." Jikina yayi sanyi, na ji dama ban je wajen dinner ɗin ba. Ran Abbu bai ɓaci saboda ni ba. Na ce, "Abbu, don Allah ka yi haƙuri. Wallahi dinner ɗin ne fa ba a fara da wuri ba." Ya ce, "Sai kuma aka ce dole sai kin je wajen dinner ɗin, ko da za ki kai ƙarfe 12 ne a waje ko?" Na girgiza kai kamar yana gabana.
Ya yi shiru har ina murna ya gama faɗan shi. Sai kuma na ji ya ce, "Waye ya kawo ki yanzu?" Na ce, "Bilyaminu ne, ɗan makarantar mu ne." Ya ce, "'Yan makarantar ku? Kawai saboda yana ɗan makarantar ku za ki kwashi ƙafa ki shiga motar shi babu tsoron komi a matsayin ki na ɗiya mace?" Na yi saurin cewa, "Ai abokin," sai kuma na yi shiru, harshe na ya yi min nauyi sosai, na kasa faɗar kalmar. Shiru ya biyo baya. Bai yi magana ba, ni kuma na kasa ƙarasa abin da na yi niyyar faɗa. "It is okay, na ji," ya ce daga can a hankali kamar ba shi ne wanda yake murya yanzu ba. "Good night." Ya kashe wayar. Na bi wayar da kallo cikin sanyin jiki. Da ƙyar na iya